Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kan shugaba Janar Muhammadu Buhari. Mun yi siyasa tare da shugaba Muhammadu Buhari a lokacin 2003, bana ce 2002 ba, lokacin da muka je Daura muka karɓe shi. To tun daga wannan lokaci Buhari sai ya shiga raina, nake tafiya siyasa tare da shi. Kuma kafin haka, saboda tarihinsa na shugabancin ƙasa da ya riƙe wajen tabbatar da doka da oda da adalci ga al'umma, to tun daga nan nake son Buhari. Sai kuma Allah Ubangiji ya kawo, Allah ya kaddara mutane suka ringa kiraye kiraye ya shiga demokuraɗiyya, ba na ce ya shiga siyasa ba, ya ce a'a, shi ba zai shiga siyasa ba saboda harkar 'yan siyasa tana da wahalar gaske. To dai aka shawo kansa, muka je Daura muka karɓe shi shekara ta 2002. To tun daga wannan lokaci nake tare da Buhari, kuma tare kud da kud. Allah ya ɗora mun son saboda gaskiyarsa, ba zai maka ƙarya ba, ba zai yaudare ka ba, kuma ba zai azurta ka da kuɗin al'umma don ya biya maka buƙata ba. Wannan ba tafiyar shugaba Muhammadu Buhari ce ba. Mutum ne mai amana, mutum ne mutumin kirki, mutum ne wannan ya yadda da duk halin da yake ciki ba tare da ya ɗebi dukiya al'umma ba, ya zama halak ɗinsa zai ci kuma halak ɗinsa zai kyauta da shi. Buhari duk dukiyar da take da irike ministan mai, gwamnan mai duguri, har ya zama GOC, har ya zama watan shugaba, ya zama ministan mai, Buhari ba taɓa kama shi da cin amanar ƙasa ta game da taɓa dukiyar al'umma ba. To wannan ya sake watan ƙarfafa ta da Buhari mutumin kirki ne kuma shugaba ne na gari, lalle ne duk mutumin kirki ya bi shi. Kuma alhamdulillah, zama na da shugaba Muhammadu Buhari na sake samun wata tarbiyya sabuwa wanda da ban da ita wajen riƙe amana, sannan kar kai ƙarya, kar kai yaudara, kuma ka zama jarumi. Duk abin da ka sa a gaban an ka tabbatar da al'umma za su ƙaru da shi, to lalle ka tsaya a kai duk wahala duk daɗi, ka tabbata cewa ka yi jagorancin wannan abin ya tabbata dan al'umma su samu hutu. Wannan na koyi wannan a wajen shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma na koyi alkawari, cika alkawari a wajen Muhammadu Buhari, yadda idan ne alkawari da wahala ne in karya, ba don wani abu ba, saboda wata rashin cika alkawari ina mai da mutum baya kuma in mai da mutum mutumin banza idan mutane. To har lokacin da ya shigo siyasa 2002 ina tare da shugaba Muhammadu Buhari, ba gwagwarmayar da ban sha ba. Kusan na je kurkuku, police station, ina ne, state CID, DSS, akan kare mutuncin shugaba Muhammadu Buhari da siyasa, saboda na tabbata cewa mutumin kirki nake bi, ba a zalimi ba ne, ba mayaudari ba ne. To Ubangiji subhanahu wata'ala tun da shigo siyasa yake tsaya takara, ina tare da shi. Kusan ƙasar nan ba inda ba a zagaya da ni ba akan maganar kancan ɗinsa. Kuma alhamdulillah, tun da bai kasa a gwiwa ba, bai sare ba, hakan mu ma ba mu sare ba, mu goya bayansa. Da yawa wasu sun gudu saboda talauci da sauransu, wasu ma har dariya suke mana, washe Buhari zai zama shugaban kasa, kaza kaza, mutanen da wane da wane ba sa son sa. Amma Allah da iko yake, da yake niyyarsa mai kyau ce, ina da gaskiya da riƙon amana da jajircewa, sai da muka cimma burinmu. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa lokacin da aka yi mada tare da jama'iyyar ACN da jama'iyyar kuma ANPP da kuma tamu da CPC. Fata na Ubangiji ya gafarta masa, ya kai rahama kabarinsa. Allah Ubangiji ya ba shi iko ansa tambayoyin da mala'ikunsa za su yi masa. Allah ya kankare masa zunubansa. Allah ya sa shi cikin rahamarsa. Allah ya ba mu haƙurin rashin da mu da iyalinsa da 'ya'yansa da jikokinsa da 'yan uwansa. Abin da zan faɗi kenan, kuma ba zan gushe ba, kullum insha Allah za mu yi masa addu'a a matsayin na ɗan burki kwamanda da na haɗin shugaba Muhammadu Buhari ya cancanza min alƙibla ta rayuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. An wa Najeriya da suwa, an wa Afirka da suwa, jarumin mutum wanda baya gajiyawa akan nemo haƙƙin Najeriya da al'ummarta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.